Sahabi Ya'u, sanata mai wakiltar mu, wanda ana ban shi saboda ya abubuwa na alheri masu yawa. Mai girma Wamban Shinkafi, Alhaji Sani Shamba.
Uban gwagwarmaya.
Masu girma, mayan mutane da ke nan, maza da mata da 'yan jarida, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tabbatar da wannan taro kamar da aka shirya. Yau manyan taruka guda biyu ake yi, da wannan na buɗe ofis da babban taro wanda muke a Ƙaura Namoda, wanda sanatan mu, Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura, za a buɗa yau.
Dattijon arziki ba.
Dama muna cewa za mu je fara buɗe da Ƙaura, kuma aka ta da tsaya na buɗe a je gaba ɗaya. Alhamdulillah, abin da Allah ya shirya shi ke tabbata. Ga munan tare da Sanato Sahabi Ya'u, mutane sun taru Ƙaura ana jira, kuma insha Allahu muna tafe suna jin mu maganar da muke yi. Abubuwan da mai buɗe taro, shugaban wannan ƙungiya ta Shinkafi Group Tinubu and Matawalle, ya yi bayani na wannan taro na buɗe wannan ofis. Wanda daga nan duk waɗanda annan shugabanni ne aka kirawo. An ji dalili na buɗe wannan ofis da aikin da za ku yi in kun koma. Duk inda ka koma, kowace ward, ku je gida-gida ku faɗa musu dalilin da zai sa a zaɓi APC tun daga Tinubu har ɗan majalisa na jiha, duk wanda ɗan jam'iyyar mu ta APC ta tsayar. Saboda kuna gani, ba sai mun je zaɓi magana ba, abubuwa da aka yi na alheri. Irin abubuwa da mutane ke ƙorafi, ana cikin wani hali, ba Zamfara ɗaya ne ba, ba Najeriya ɗaya ba ne, duk duniya ne. An san abubuwa da aka samu na tattalin arziki wanda aka samu meltdown. Kana aka zo da corona wanda shekara ɗaya da rabi duk duniya sai komi da ya tsaya. Kun tabbatar da an rufe kasuwar Shinkafi, an rufe Dauran, an rufe kasuwar Daji, an rufe kasuwar Jangebe, an rufe kasuwar Mahara. Makka da Madina ma da ake zuwa shekara 2 ba a je ba saboda fitinun da aka samu duniya. Saboda haka mutane ku tabbatar da wai wannan maza da ake ji ba nan ɗaya ba ne. To waɗanda kuka sani su an naku, a daɗe ana yi sai gaskiya. Wannan taya ta wanda kuke gani cikin wannan tafiya tun daga Yarima Bakura zuwa gare ni Abdulaziz har shi Matawalle, tafiya guda ce. Kuma waɗannan wanda ke sanatoci wanda ke wakiltar mu a Abuja, duk mutane guda ne mu, da kuma wannan House of Assembly. Saboda haka duk inda aka tafi aka dawo magana guda ne. Duk rigima da aka yi a je gaba a dawo ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da iko aka yi sulhu. Sulhu alheri ne. To da aka yi shi kuna gani duk kowa ya dawo muna wuri guda, ba wanda ya fita. Saboda haka wannan taron da aka yi alheri ce bi fi sabilillahi, kuma mun tabbatar da duk inda aka yi sulhu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da dama a ci gaba da samu, za a samu nasara. Kada mu rarrabu. To ba mu rarrabu ba, mun dawo wuri guda, Allah Subhanahu wa Ta'ala insha Allah zai ba mu nasara. Kuma muna kira ga jama'a, irin yawan zage-zage da biyu da ake yi, to ga siyasa in ma mutum ɗan adam musulmi ya samu matsala a rayuwa, wahala, me ya kamata yi? Istighfari. To Zamfara mu ci gaba da istighfari, Allah zai gyara mana. Irin abu ya tashi ana ɓace-ɓace, mutane sun ga irin har dai wayoyi da ake yi, da mutum ya ɗauki waya ya ga an zagi wani, ya harba nan ya harba can, to akwai alhaki. Saboda haka mutane su kiyaye a yaɗa alheri kuma a faɗi alheri. Wanda mutum musulmi bai cika ba imani ba sai in ya so abin da yake so ma ɗan uwan shi a kan shi. To haka annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce duk in mun bi abin da annabi mun ce muna yi, za mu samu nasara duniya da lahira. To a taƙaice ba masallatai ɗai za mu yi ba, duk muka je wajen campaign da malamanmu da 'yan siyasa duk almajirai ne. Duk inda muka zo za a yi wannan wa'azi kuma mu kira mutane su ba mu goyon baya a samu nasara, mu zo a daɗa ayyukan alheri da ake yi. Wannan abu da ake ciki zai wuce insha Allahu.
Kuma matsalar tsaro da kuke ganin ana samu, ita ma lokaci ne. Insha Allah za a samu zama lafiya da kwanciyar hankali. Fulani su dawo suna kiwon su lafiya, manoma su zo suna noma su lafiya, ma'aikatan gwamnati, arziki zai yawaitu insha Allahu. Shugaban ƙasa Buhari ya invest in Najeriya ƙwarai da gaske, wanda wannan gwamnati za ta za a rufe ɗin arzikin da za a yi. Kun ga arewa ma an samu mai, ga bututun mai na gas, ga airport da ko ina an gyaggyara. Kuma aka samu zama lafiya da kwanciyar hankali, to arziki zai zo. Kan mu zo muna tare da mutanenmu ana shan wuya, muna ta baku haƙuri, daɗi ya zo kuma ce ba su ne ba. Saboda haka duk inda muke, a daɗe ana yi sai gaskiya. Sanatar Sahabi ya daɗe yana yi, me yasa haka? To gashi da muku magana sun a gaida mutane.
Assalamu alaikum. Bisa ga gaskiya ban zo da tsarin zai yi magana a bana. Illa na ko mai gidanmu, tsohon gwamnan jihar Zamfara, damo ba a ji bakin ka ba, Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi. To yanzu Mamuda ya fara magana, kuma ku saurari maganganu nan gaba. Zai zo ya faɗa muku fayyacin abin da ƙasar nan take ciki. A taƙaice, saboda ana jiran mu, wannan ƙasa yau ba mu da wani abin yi illa zaɓen Tinubu. Ba mu da wani abin yi illa mu tsayar da gaskiya da adalci. Duk hidindimun da kuke gani suna zuwa wannan ƙasa, rashin gaskiya da adalci shi yake kawo mana. To wajibi ne yanzu Northern Najeriya ko kuma arewacin Najeriya ya nuna cewa a shirye yake ya tsaya da gaskiya da adalci ƙarara. Don haka zaɓen Tinubu gare mu wajibi ne. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Sa'an nan mu a halin da muke ciki yanzu, uban tahiya a gare mu nan Zamfara shi ne zaɓaɓɓen gwamnan da ke kan karaga. Ka yi abin da wanda ka sani ya yi ka ta yi lalabe. To shi ma za mu lalabowa, ba mu da ma wanda za mu lalabowa. Wanda gwamnan mu insha Allah a Zamfara Matawalle. Ina da sauran maganar da zan faɗa, amma sai na kai Ƙaura. Don haka ga Allah ya sa alheri ga wannan tafiya, Allah ya taimake mu. Kamar wani mai wata addu'a da ya yi addu'a, idan ma 'yan takararmu kowa Allah ya bashi sa'a, shi ko damo sarki hankuri, Allah shi bashi babban kujera. Kujera da za ta amfane shi, ta amfane mu, ta amfani talakawan wannan jiha. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Jama'a, an umurce ni da in faɗa ma duk mai goyon bayan Dallatu. To Dallatu ya umurce mu haɗu wurin bikin Sanata Sahabi Ya'u Kaura yanzu. Sannan a can tazarce APC.
APC! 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 Nigeria! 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 Zamfara! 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 Zamfara ta tsakiya! Zamfara ta arewa! Zamfara ta yamma! Sulhu! Sulhu! Sulhu!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, yayana Alhaji Mahmud Ali Shinkafi, Dallatun Zamfara, mai girma sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa, Kuma sanatan mu na shekara ta 2023, Malam Jamilu AA Masa, da sauran 'yan uwa da ke nan, Aminu Papa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk bayanin da zai yi, magabata sun riga sun yi bayani. Saboda haka muna godiya. Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah nuna mana Asiwaju da Shatima sun ci zaɓen shugaban ƙasa na Najeriya na shekara ta 2023. Allah nuna mana gwamnanmu da sanatocinmu da rep, Allah ya sa sun da bisa karagar mulki. Allah kai ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode, mun gode. APC, APC.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. يا هو الله الذي لا اله الا هو، عالم الغيب والشهاده، هو الرحمن الرحيم. Wannan.